To hadisi na 359: wa haddathani an Malik an Zaid bin Aslam an Aisha ummi mu'minin annaha kanat tusalli duha ثمانية ركعات ثم تقول: لو نشر لي أبوايا ما تركتهن. Aisha an ruwaito daga gare ta, Zaid bin Aslam, cewa ta kasance kanta tana yin sallan adduha raka'a takwas. Nan ba a ce ko tana sallamewa ba, amma tana sallamewa bayan kowace raka'a bibbiyu bibbiyu takan sallame, ba wai tana haɗa takwas ba ne gaba ɗaya. Thumma taqul, takan ce: law nushira li, da za a tayar mun da uwaye na guda biyu wanda suka rasu, da za a tayar mun da su, ma taraktuhunna, ko da za a tayar mun da su. Wato ba mutum abun farin ciki ga mutum kamar uwayen shi a ta san mishi da shi ko ya ce ko da za mu haka ni ba zan bar wa'annan raka'o'in ba, na fi so in ci gaba da raka'o'in nan a bar su halin da suke. To wannan ishara ne ga matanmu. Kun ga sahabiyat sun cika rayuwarsu da zikirin Allah, domin wa aqimis salata li zikiri, da karatun Qur'ani. Suna gidajensu suna karatun Qur'ani. Shi yasa Allah ya musu albarka, ya yi musu mazajensu albarka. Ɗauka kai ka fita kwadago ko noma ko kanti ko wani abu, matakka na can gida, daga karatun Qur'ani sai raka'o'i sai roƙon Allah: Allah taimaki mijina, Allah ba mu nasara. Allah ba zai ansa ba? To amma tana can MBC kallon fim, batsa, waƙe-waƙe, tsegumi. Shi yasa muka taɓe, shi yasa muka taɓe. Ko ita ma kai abinda zaka je ka ɗauko bai ishe ta ba, ita ma sai ta yi kwalliya ta fita ita ma nema. Ka fita nema, ita mai ita ma ta fita nema, wai ita ma za ta ƙaro kuɗi. Me za ku yi da kuɗin? Allah shirya da mu. To wannan ummahatul mu'minin kenan, son taqarrub ila Allah, duk wani abu na zikirin Allah shi suke so.